الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Alhamis, 16 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 11 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Kitabut Tauhid daga masallacin Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Dorayi Babba a cikin birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 26. Malai ce: babun ma ja'a fil kuhani wa nahwihim. Babin da yake bayani akan abin da ya zo game da batun bokaye da ire-irensu. Boka irin wanda ake kira da suna a Larabci alkahinu, an gane ko? Bokanci yana da sunaye iri daban-daban. Akwai al'arraf, akwai alkahin, akwai as-sahir, an gane ko? Akwai annajjamu, akwai arrammalu. Duk waɗannan in ka tukwikwiye su gaba ɗaya ka ce da su bokaye, kayi daidai. To amma me yasa sunayensu suka bambanta? Saboda kowa da irin nasa bokancin. Wani yana amfani da taurari, shine najjam. Wani yana amfani da ƙasa, rammal, an gane ko? Wani yana amfani da aljanu kai tsaye, an gane ko? To wannan shi ake kira da kahin. Wani yana amfani da wasu dabarbaru kamar kara, wanda muke cewa mai kara kara. Mai kara kara ma boka ne. To wannan shi ake kira da arraf, an gane ko? Wani kuma kawai psychologically dabaru ne irin na gogewa na sanin yau da gobe. Kawai ya kura maka ido sai ya fahimci wani hali kake ciki, sai ya damfare ka. Kawai ɗan damfara ne, ɗan wanki ne, an gane ko? To duk wannan yana daga cikin nau'in bokanci. Da haka kalmar alkahin a nan da malam ya kawo yana nufin bokaye da danginsu. Ma ja a fil kuhani wa ghairihim, abin da ya zo game da bokanci da bokaye da ire-iren bokanci da kuma bokayen. Mai sharhi ya ce: alkahinu huwa alladhi ya'khudhu an mustariqis sam'i. Shi boka wanda ake kira da kahin da Larabci shine bokan da yake mu'amala da aljanu, aljanun da suke zuwa sama su sato maganganun mala'iku su zo su gaya masa. To irin wannan boka shi ake kira da kahin da Larabci, an gane ko? To dangane da ire-iren waɗannan bokaye da kuma abin da suke yi na bokanci, malai ce: rawa Muslimun, Imamu Muslim ya rawaito, fi sahihihi, a cikin littafinsa na Sahihi Muslim, an ba'di azwajin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga shashi na matayen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda wannan hadisi, kamar yadda malam ya faɗa, yana cikin Sahih Muslim, shine hadisi mai lamba ta 2230. Daka ya rawaito shi an ba'di azwajin Nabi, daga wasu daga cikin matan Annabi. Anan ba a faɗi wace ce ba, amma a wata ruwayar ya zo cewa na Hafsa ne, kamar yadda Abu Mas'udin Thaqafi ya ambata. Daka na Hafsa ita ce wacce aka rawaito wannan hadisi daga gare ta. Ambatanta ya zo cikin Atraf na Musnad Abi Mas'ud, an gane ko? Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Hafsa ta ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce: man ata arrafan, duk wanda ya je wajen mai kara-kara, ai maka sata a ce ga wani boka wanda shi yana gano barayi, ko da da Ƙur'ani yake amfani, domin wasu su sai su ce wai Ƙur'ani ne, a zo a zagaya a kewaye Ƙur'ani. Bokanci ne, ƙarya ne. Allah bai saukar da Ƙur'ani don ya rinka nuna barayi ba, kuma Ƙur'ani baya nuna barayi. Shi Ƙur'ani abin da yake yi hana sata, saboda ƙa'idar Allah shi mai rufe asirin bawa ne. In Allah ya ga dama, shi ya san kowane ɓarawo sai ya tona shi, amma Allah bai tona asirin ɓarayi ba saboda wasu hikimomi.
Hikima mafi girma a ciki shine mutunta ɗan adam. Hikima ta biyu, dan ta yi wanda ya satar a yau gobe ya tuba ya zama wani mutumin kirki. To in ka tona shi ka zuban masa da mutunci, duk yadda zai gyara halinsa mutane ba za su yi masa kallon mai mutunci ba. Hikima ta uku, dan ta yi wanda ya satar ba san kansa ba ne ya sa ya satar, wata larura ce ta rayuwa ta matsa shi sai ya yi satar. To kaga irin wannan tona asirinsa bai da amfani. To a madadin ka ce na ɓarawo ne ka kama sunansa, kawai ka ce kar a yi sata. Kaga da wanda zai yi ta son zuciya, da wanda zai yi ta larura, da wanda zai tuba, da menene, duk ka hana. In an daina shi kenan kowa ya zauna lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabin da ake wahayi, kuma ya zauna a cikin al'umma, kuma ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba an yi sata. Yana da damar ya roki Allah ya nuna masa mai satar, amma annabi bai taɓa yin haka ba. Bal ma shi a ɗabi'ar annabi ko ya san mai laifi baya faɗarsa a cikin mutane. Saboda me? Saboda sitirtawa. Sahabbai suka ce idan aka yi laifi aka yi ba daidai ba, manzo Allah ko ya san mai laifin, a madadin ya kama suna in zai wa'azi sai ya ce me yasa mutane suke kaza ne, ina ma dai a ce mutane su daina yin kaza su yi kaza. Ya fi san wanda ya laifin amma ba zai kama sunansa ba. Saboda wannan yana daga cikin alhikma wal mau'izatil hasana, azanci da kuma kyakkyawan wa'azi. Ina fata an gane. To da haka Qur'ani bai zo ba dan ya nuna barawo. Duk wanda ya ce maka zai yi amfani da Qur'ani wai ya nuna maka wani ne ya satan maka, ya ƙarya yake, dan farar ka zai, shi ma barawan ne, shi ma da zai samu kayan sata zai. Kuma abin da zai baka mamaki, malaman ko bokayen da suke tona asirin barayi, ko suke cewa su sun san barayi, suke karɓar kuɗin mutane don su tona asirinsu, kuma fa wajen su barayin suka zo suka nemi sa'ar satar. Ya karɓi kuɗin mai barawo ya bashi sa'a, ya karɓi kuɗin mai kaya kuma ya haɗa faɗa. Inda gaske zai tona maka barawo tun farko kai ya bashi sa'a ya satan maka ya mana. To da dai mutane su gane, su daina yadda ana cutar su kuma ana raba su da imani. Babban haɗarin shine kai lokacin da aka ce maka wane ya san me maka sata, to yanzu in ka yadda ka yadda akwai masanin gaibu bayan Allah. Da haka kai ka jefa kanka a haɗari. Yanzu ka ɗauki matsayin Allah ka ba wani, domin ba wani wanda za a yi wani abin da baya nan kuma ya san an yi sewa sai Allah, domin wannan ilimin gaibu ne. Ina fatan bai ci wannan. In kwa ba haka ba ne, to kaga ƙarya ne da sharri yayi wa wani. Kawai a zo da mutane ana zargin an yi sata a waje kaza, sai ya fahimci wani ya fi tsorata, kawai sai ya lankaya mara, to kaga ya zalunce shi. So da haka dai babu wannan a musulunci, ƙarya ne. Ba wani masanin ɓarawo sai dai ɓarawo ɗan uwansa, ko ba haka ba? Mugu shi ya san makwantar mugu. Duk wanda zai ce maka wani ɓarawo ne, to ko dai damfarar ka zai, ko kuma haɗin baki suka yi, abokin ɓarawon ne shi ma ya san ɓarawa. Da haka kai a ƙarshe kai za ka yi babbar asara, shine za ka rasa imaninka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan, duk wanda ya je wajen dan mai karakara, fasa'alahu an shay'in, ya tambaye shi game da wani abu nasa da ya rasa. An mun sata, waye yayi satar? An shigan mun gida, waye shigan mun gidan? Na yarda abuna an tsinta, nuna mun waye tsinta. Kaga duk yana tambaye sa akan abubuwa mughayyabat na gaibu. To idan ya gaya maka fasaddaqahu, sai ka yadda ka gasgata shi, lam tuqbal lahu salatun 40 yawman, ko lam tuqbal lahu salatan 40 yawman, ba za a karɓi sallarsa ba ta kwana 40. Kawai ka je wajen ɗan duba ka tambaye shi abu ya gaya ma ka yadda, ka yi asarar sallar kwana 40. Malamai suka ce to in kai mai tambayar ne kaɗai ka rasa kwana 40, sallar kwana 40, to shi kuma mai yin fa, shi daman asali kafiri ne, shi daman sallarsa ba ta yi. Ina fata an gane. Da haka wannan bidilalatil aula, dan ka gano zurfin haɗarin bokanci. Zuwa wajen boka sau ɗaya tak ya gaya maka abu ka yadda, kwana 40 za ka yi sallah Allah bai karɓa ba. To sannan ita sallar da aka ce za ka yi kwana 40 ba a karɓa ba, wai fa sai garantin sallah gangariya wacce daman ta yi ita ake magana. Daman yar faki bura-bura ai daman ba a karɓe ta ba, ko ka je wajen boka ko kar ka je, ita wannan ba ta yi ba. Ana nufin in ma kai ka zama zakakurin mai iya sallah kuma sallar ta cika garanti gangariya, To in dai ka je wajen boka sai ka yi kwana 40 kana irin wannan sallolin ba a karɓa ba. Kaga wannan zai nuna maka haɗarin zuwa wajen boka. To sannan malamai suka ce da aka ce zai yi kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba, to kuma zai iya cewa to tunda kwana 40 zan yi ba a yi ba a karɓa, ni kuma na daina. A'a, punishment ne sai yayi, kuma yana yin ya san ba a karɓa. In ya daina arni ne, in ya daina arni ne kuma kaulan wahidan. Yanzu shi kan bai kai ya bar musulunci ba, an gane ko? Bai kai ya bar musulunci ba, amma ya raba kafa, yanzu yana kan katanga. To malamai suka ce ƙarin haɗari akan haka, in ya mutu a kwana 40 ɗin kuma a ina za a sa shi? Tabbas a zahiri za a yi masa sallah, za a binne shi a makabartar musulmi, amma fa a wajen Allah baya sallah. To wanda baya sallah me hukuncinsa in ya mutu a haka? Sai ka karanto masa ayoyin da suke magana akan makoman marasa sallah. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayyan fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Ma'ana kaga in yi mutu a wannan hali kuma dan wuta ne, Allah ya tsare mu. To kaga wannan sau ɗaya kenan. Yanzu wani ba zai iya irga maka adadin bokayensa ba, ba wai sau nawa ya je wajensu ba, adadin su ma ba zai iya ba. A gari kaza ma yana da boka, a ƙauye kaza ma yana da boka, a lungu kaza ma yana da boka. Akwai bokan da kawai abin da yake duba masa harkar kasuwanci ne, akwai bokan da kawai abin da yake duba masa harkar iyali ne, akwai bokan da kawai abin da yake duba masa harkar kaza ne. Kowane nau'i na rayuwarsa da ɓangare na rayuwarsa yana da bokan da ya aje masa. Kwata-kwata bai yadda da Allah ba, shi bokaye su suke juya shi. To kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne, ya kamata mu kiyaye. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo dai daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala ya ce, man ata kahinan, duk wanda ya je wajen boka gobe da nisa, ko boka mai gani har hanji. Mun yi bayani akan me ake nufi da boka kahin, wanda yake mu'amala da aljanu kai tsaye, an gane ko? Fasaddaqahu bima yaqulu, ya gaya maka magana ka yadda da abin da ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, ka kafirta, ka bar musulunci. Imam al-Qurtubi ya ce abin da ake nufi kafara bima unzila ala Muhammad ay bil kitabi was sunna, ya kafirce wa Qur'ani, ko da yana karanta Qur'ani ko ya haddace shi, yanzu ya kafirce wa Qur'ani, domin Qur'ani ya hana bokanci. Qur'ani bai yadda da bokanci ba. Qur'ani ya ce bokanci kafirci ne. Qur'ani ya ce bokaye kafirai ne, ɗan wuta ne, ba su da rabo ko na silin gashi a lahira. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun. An gane ko? To a nan me bambanci tsakanin wancan da ya je wajen arrab yayi tambaya aka gaya masa sai ya yadda, shi kwana 40 zai yi sallah ba a karɓa ba. Wannan kuma da ya je yayi tambaya sai ya yadda, an gane ko? Ko ya je fasaddaqahu bima yaqulu, aka gaya masa magana ya yadda, shi kuma ya kafirta. Wasu malamai suka ce akwai bambanci tsakanin biyun, domin wancan suka ce laifinsa bai kai na wannan ba, shi kansa bokan wancan matsayinsa bai kai wannan ba. Boka kahin ya fi boka arraf, shi yasa zuwa wajensa ya fi wancan girman laifi, tare da dukkan biyun laifi ne. Bokan da zai maka dabara ya ƙulla kara ya ce wai karar ce za ta nuna ɓarawo, ai kai wannan kasan ɗan walawala ne, kawai shiga nan fita ta can ce. Sannan shi wannan bokan bai yi da'awar ilimin gaibu ba, mai kara-kara shi wayo ne kawai, bai yi da'awar ilimin gaibu ba. Domin kamar yadda na gaya muku, shi mai kara-kara wayo ne da shi, ya yi amfani da tashin hankalinka ne da firgicewarka da kuma ƙarancin dabararka. Amma sata ka kiɗime, to shi galibi mutumin da ya ruɗe ya kiɗime ya shiga bala'i, ko tsinin takobi ka miƙa masa karɓa yake yi, saboda shi kawai yana idansa ya rufe, gani yake kawai ko ma me ka kawo masa na taimako cetonsa za ka yi, irin wanda ruwa ya ci kamar yadda ake cewa.
Domin in ba haka ba, ya za a yi mutumin da aka yi wa sata kuma ya zo ya sake ɗaukar wani kuɗi ya bayar wai don a nuna masa ɓarawo? Ai wanda aka yi wa sata kamata ya bashi gudunmawa a rage masa zafi. To amma da yake ya riga ya ruɗe, ya idansa ya rufe, kuma ya za a yi mutum bai iya gano kaya ba, kara ta gani? Kara mutum ce? Kuma karan nan busasshiyar kara ta banza ko ta dawa ko ta gero, an riga an cire mai amfanin, kara ce. Wai kara ce ita za ta nuna ɓarawo. Ai ka san wannan. To wannan shi yasa shari'a malamai suka ce ta dan sassauta masa, saboda shi wannan dukan hancinsa aka yi, damuwarsa da ruɗewarsa ta sa ya kasa gano wayo ake masa. To dan kada dukan yayi yawa, sai shari'a ta dan masa punishment na cewa ba za a karɓi sallarsa ta kwana 40 ba. To amma shi ko wanda ya je wajen boka gobe da nisa, kai tsaye fa zai gaya masa wasu abubuwa na cewa na gaibu shi ya sani, kuma ya yarda za a yi kaza, za a yi kaza, kaza zai faru, ko kaza ma kai yanzu daga gida kan ka taho. To kaga wannan ya fi muni ƙwarai da gaske. Kai tsaye mutum ya ɗauki matsayin Allah ya ba kansa, kuma ka yarda, kuma ka kai kanka wajensa. To shi yasa aka saki kaulasan a kansa kai tsaye. Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Waɗansu malaman suka ce shi kansa kafircin da aka faɗa a nan kufurin ne duna kufur, ma'ana shi ma ba ƙaramin kafirci ne, ba babban kafirci ba. To amma dai zance mafi inganci kafirci ne babba, domin yadda da cewa wani ya san gaibu ba Allah ba kafirci ne. Ɗaukar matsayin Allah ne ka ba wani, ko daidaita wani da Allah cikin abin da yake nasa shi kaɗai subhanahu wata'ala. Rawahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi ko ya rawaito wannan hadisi a cikin sunan ɗinsa, shine hadisi mai lamba ta 3904. Walil arba'ati, hadisi ya zo cikin sunanul arba'a, sunanin Nasa'i, Tirmizi, Abu Dauda, an gane ko, Ibn Majah, wal Hakim, da kuma cikin Mustadrak na Imamul Hakim Abu Abdullahi Naisaburi. Wakala kuma Hakim ya ce sahihun ala shartihima, hadisin ingantacce ne bisa ga sharaɗin Bukhari da Muslim. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man ata arrafan aw kahinan, duk wanda ya je wajen mai karakara ko mai duba gobe da nisa ko mai gani har hanji, fasaddaqahu bima yaqul. To abin da za ku lura da shi da kyau shine a hadisai guda biyun baya da muka karanta, lafazin arraf ne ya zo a ɗaya, a ɗayan kuma lafazin mai kahin. To yanzu shi kuma a wannan hadisin duk lafazin guda biyu ya haɗe, ba cinya ba kafan baya kenan. To shine malamai suka ce duk hukuncin ɗaya ne, duk hukuncin ɗaya ne. A wani lokaci da farko annabi ya ce wanda ya je wajen arraf mai kara-kara sai ya yi kwana 40 yana sallah, Allah bai karɓa ba. In dai da mai kara-karan ya gaya masa magana ya yadda, ya tambaye shi waye min sata, ya ce masa wane ne, kuma ya yadda, to sai ya yi kwana 40 yana sallah ba a karɓa ba. A wani wajen annabi ya ce wanda ya je wajen kahin, boka mai gani har hanji ko mai gobe da nisa, ya gaya masa magana ya yadda, to shi kuma ya kafirta. Kaga kamar a waɗancan hadisan guda biyu hukuncin daban-daban, to amma a wannan hadisin kuma sai ya haɗe hukuncin duka biyun ya zama ɗaya. Da kahin ɗin da arraf ɗin, duk wanda ya je wajensu hukuncin ɗaya ne, shine kafirci a wannan hadisin. Da haka ya ce man ata arrafan aw kahinan, duk wanda ya je wajen mai karakara ko wajen boka gobe da nisa, fasaddaqahu bima yaqulu, ya yadda da abin da yake ya gaya masa. In arraf ne ya faɗa ka yadda, in kahin ɗin ne ma ya faɗa ka yadda. Duk a wa'ancan hadisan guda biyu duk an faɗi haka. Da haka a nan babu wani sabon abu. Manzo Allah ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, to wanda ya haka hakika ya kafircewa abin da aka saukarwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga wannan hadisin yana tabbatar maka da cewa zuwa wajen boka da yadda da maganar boka kafirci ne, sawa'an bokan nan amfani yake da karakara ko kuma amfani yake da ƙasa, shin yana da awar ya san gaibu ko baya da awar ilimin gaibu, an gane ko? Ko ma wani irin boka ne, zuwa wajensa da yadda da abin da ya faɗa kafirci ne. To in kai wanda ka je wajen bokan ne ka kafirta, to shi kuma ya sunansa kan ka je wajensa da kuma bayan ka je? Kaga kafiri ne plus. Shi kafiri kafir kafir ne yafi kafiri kafirci ko namijin kafiri. Allah ya tsare mu.
Wali Abi Ya'la, ya zo a cikin Musnad na Imamu Abi Ya'la al-Musili, wanda shine Ahmad ibn Ali ibn al-Musanna al-Musili al-Imam sahibu tasanif kal Musnad wa ghairihi, wanda yana da littafi Musnad Abi Ya'la. To ya zo a cikin littafin Musnad na Imamu Abu Ya'la bi sanadin jayyidin, da sanadi mai kyau, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, misluhu mawqufan, kwatankwacin wannan hadisi amma mawqufi, ma'ana maganar Abdullahi dan Abbas a dan Mas'ud kai. To a ka'ida malamai suka ce ko da a wasu ruwayoyi na wannan hadisi ya zo mawqufi, to amma lahu hukumur raf'i, magana ce wacce ko sahabi bai ce maka annabi ne ya faɗa ba, kai ka san annabi ne ya faɗa, domin akwai maganar da linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Maganar kafirci ko musulunci malami baya yi sai yana da madogara ta aya ko hadisi. Allah ne kaɗai yake da ikon ya ce wanda ya kaza ya kafirta, manzo Allah ne kaɗai yake da ikon ya ce wanda ya kaza ya kafirta, amma malami duk malintarsa bai da damar ya kafirta ka ba tare da nassi ba. An gane ko? Magana ta wuta ko aljanna, Allah kaɗai yake da ikon wannan. Wanda ya kaza dan wuta ne, wanda ya kaza dan aljanna ne, wannan Allah ne kaɗai. To ko sahabi ne ya faɗi irin wannan maganar, bai ce Allah ne ya ce ba, bai ce annabi ne ya ce ba, to an san maganar daga ina ya ji ta, daga annabi ya ji ta, domin irin wannan magana ba a faɗarta da ra'ayi. Shine ko an ce maganar sahabi ce, to amma kai ka san daga annabi ya ji, domin irin wannan maganar linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ina fatan fahimci wannan. Kamar mutum ne ya zo yana ba da labari akan za a yi kaza ranar tashin alkiyama, to ai dole sai yana da nasi, tunda babu wata kyamara da take hango lahira ko balantana a ce kyamara ce ta hango masa, kuma ba wanda yake zuwa lahira ya dawo, ballantana a ce zuwa ya gano ya dawo. To in dai ka ji an ce a lahira za a yi kaza, to nasi ne ya faɗa. Ya danganta, in magana ta inganta haka ne, in bata inganta ba nassin ƙarya ne, to wanda ya faɗa ƙarya yi. Da haka asali ba da labari akan rayuwar kabari, ba da labari akan rayuwa bayan mutuwa, ba da labari akan shiga wuta ko aljanna, ba da labari akan musulunci ko kafirci, wannan duk magana waye? Magana Allah ce. Nassi ne sarihi qati'i yake wannan. To da haka a nan duk da an ce Abdullahi dan Mas'ud ne ya faɗa, duk wanda ya je wajen mai karakara ko boka gobe da nisa ya gaskata abin da suka gaya masa, to ya kafirta. Ko da bai ce annabi ne ya ce ba, to kai a ka'ida ta ilimi ka san daga ina ya ji? Daga bakin annabi ya ji. Domin sahabbai sukan yi wani abu wani lokaci a madadin su ce annabi ya ce, kawai sai su faɗi maganar. Kamar kai ne wani lokaci a madadin ka ce Allah ya ce ka jawo ayar, kawai sai ka karanta ayar ba tare da ka ce Allah ya ce ba. To shi mai ilimi da ya ji ya san wannan aya ka karanto, ko baka jingina ta zuwa ga Allah ba. Ina ba ta fahimta. Wa an Imran ibn Husayn marfu'an, ya zo daga Imran dan Husayn marfu'an, kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Laysa minna man tatayyara aw tutayyara lah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce baya cikin mu wanda aka yi masa camfi ko yayi wa kansa. A yi maka camfi ka yadda, wannan ma fita ne daga musulunci. Kai kuma ka yadda da camfin a karan kanka, ka yi wa kanka da kanka, shi ma fita ne daga musulunci. Mun yi bayani menene camfi a baya. At-tatayyur asalinsa Larabawa suna yin sa ne da tsuntsaye. An gane ko? Tsuntsaye 'yan dangi. In suna so su yi wani abu na rayuwarsu, to sai mutum ya sammako ya tafi inda tsuntsaye suke kwana akan wata bishiya daga cikin bishiyoyi. Kuma tsuntsayen irin 'yan dangin nan wanda ba sa yin abu su kaɗai, sai a cikin danginsu da 'yan uwansu. To idan ya je wannan waje sai ya musu tsawa ko ya girgiza bishiyar. In suka tashi suka yi yamma, to alama ce ta ba sa'a, ko suka yi hagu, alama ce ta ba sa'a. Amma in suka yi gabas ko suka yi dama, to alama ce akwai sa'a. To kaga camfi ne amma da tsuntsaye, da tsuntsaye ake amfani. To shi yasa aka sa wa sunan camfin at-tatayyur, ma'ana isti'malu tsairi ko at-tiyuri, amfani da tsuntsu ko tsuntsaye wai dan a gane wata alama ta nasara ko rashin haka. To wannan shine asalin camfi a Larabci. Amma da tafiya ta yi tafiya, an koma ana yin camfi da abubuwa da yawa ba sai tsuntsaye ba. Ana yin abubuwa camfi da abubuwa da yawa ba sai tsuntsaye ba.
An gane ko? Kamar misali a ce me ba zai ba mu misalin camfi ɗaya da ake a ƙasar Hausa, kamar shara da daddare camfi ne, an ce tana jawo bala'i ko? Kamar zama akan dokin ƙofa, nan ma a ce yana jawo matsala. Kamar idan mutum ya yi aure, da ya yi auren sai ƙofofin arziki suka buɗe, sai a ce matacce mai ƙashin arziki, mai fara ƙafa ko? To amma kuma inda da ya yi auren kuma sai arzikinsa ya baya, nan kuma sai a ce me? Sai a canfa ta. Na'am. Baya arziki. Ko a ƙasar Hausa a ce ladani baya arziki, saboda mutanen garin ba su damu da sallar ba. Amma in ba haka ba, ka je Saudi Arabia mana, ƙasashen da aka damu da sallah, ka ga ladanai. Albashin ladani a can ya kusa na minista a ƙasar nan, ko ya fi shi. Ladan yana da odili, yana da kaza, yana da kaza. Yanzu ka je ka ga limaman Makka, ganin su ba ƙaramin aiki ba ne. Motocin da suke hawa a nan sai dai ka ce shugaban ƙasa, ba dai gwamna ba. Alfarma ce da su. Liman yana da private jet. Me ya jawo wannan? Saboda an san mutuncin sallar. Ai liman ya samu natsuwa, sallar ku ce take samun natsuwa. Amma in liman ya samu matsala, ai dole sallar ku ta samu matsala. Shi yasa ka tambayi masu zuwa aikin haji da umara akai akai, tambayar su. Wani zaka ji ya ce yayi umara 60 ko haji 60 ko kaza. Tambaye shi, a hajjin da kai ko umara, sau nawa aka yi sujada kabli ko ba a da harami? Wani zai ce maka bai taba ji ba wallahi. Sau nawa ka ji liman yayi tuntuɓan tilawa? Wani zai ce maka wallahi bai taba ji ba. Saboda me? Saboda liman ya ci ya koshi, hankalinsa ya kwanta. Amma ana bani labari wani liman ya zo sallah ta magariba, ashe tun safe bai ci abinci ba, yunwa yake ji. Kuma aka yi sa'a gidan makota ana kuka ba haɗejiya ta sha kayan haɗi, ƙanshin kuka ya taso ya shigo masallaci ya daki hancin liman. Sai da liman ya zo zai ce assalamu alaikum, kawai ya ce mu ci tuwo. Kaga an gamu da tashin hankali. To abin da zai baka mamaki, irin wancan system ɗin da ake a Saudi Arabia na mutunta limamai da mutunta malaman addini dan a samu wartsakewar tunani da kyakkyawan tunani wajen a ba da fatawa mai kyau, a mu a ƙasar nan Kiristoci suke wannan. Kiristoci zaka ga fasto fasto da private jet nasu na kansu. Ba su yadda fasto malaminsu wanda yake koyar da su addini, yake ɗora su akan turba madaidaiciya, ya je yana shiga jirgin kasuwa ana rububi da shi ba, dan kada ana jin haushinsa wata ran a sabon jirgin ya rikito da shi. Amma mu ba ruwanmu, kowane liman a ƙasar nan zai iya hawa jirgi, kuma na kowa. Wanda a cikin manyan ƙasar nan akwai wanda ba sa shiga jirgi domestic saboda haɗarin jiragenmu na cikin gida da tsautsayensu. Kaga ka hau jirgi kamar ka shiga mota kiyakiya za ta kai ka yan kura. Jirgi yana raka kamar ka hau bodin abin nan roka. To amma mu ku abin da zai baka mamaki, yanzu liman mota ya canja, ai malaman nan ya sa hula mai kyau, ai malaman nan shi ba bai bashi ba. Saboda mu abin da muka ɗauka a rayuwarmu, shi malami baya arziki, sai dai ya zauna a talaka. Wani bad orientation da muke da shi, mummunan tunani, mummuna wa Allah zato akan malaman addininmu. Kowa zai iya samun arziki, shi nasa ne, amma malami ne in ya samu arziki shi ba nasa ba ne, ba shi akai. Wannan wani irin tunani ne, wani irin mummunan tunani ne. To kaga wannan kuskure ne. Idan kaga mutum yana jin haushin masu addini, to alama ce ta yana jin haushin addinin, ko ya sani ko bai sani ba. Yau in ka shiga Facebook ko kaza, ka je yadda ake zagin malamai akan abin duniya su ba, nasu na kansu, nasu na kansu, amma zagin su ake, dan me malaman nan za su yi kaza? Saboda shi Bahaushe abin da ya ɗauka, duk lokacin da ka ji daɗi wai kai ba na Allah ba ne. Shi na Allah kullum sai dai ya sha mi, ya sha wahala. To dan Allah wace aya ce ta faɗi wannan? Shi na Allah ya sha wahala, bayan Allah caye na Allah su suka fi dacewa su ji daɗi a duniya, su haɗu da wanda ba na Allah ba, in an je lahira kuma su kaɗai za su ji. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq, sai Allah ya ce qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya, sai ce khalisatan yawmal qiyamah. Waye ya haramta jin daɗin da Allah ya saukarwa da bayinsa su ji daɗi?
Da dukiya ta halal. Wa ya hana ka ka ci jan miya? Wa ya hana ka ka sa riga mai tsada? Wa ya hana ka ka hau mota mai tsada? Wa ya hana ka ka gina gida mai tsada? In dai da halaliyarka ne, wa ya hana ka? Sai Allah ya ce yin wannan lillazina amanu dama ce ta masu imani fil hayatid dunya, a duniya ba inda aka ce kar su ji daɗi. Sai Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama, in an je lahira ku daman tasu ce su kadai. A duniya ka ji daɗi, a lahira ka fi jin daɗi. Amma wasu sai su yi wa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mummunan fassara. Hadisin Abdullahi dan Umar cikin Sahih Muslim, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Wai duniya kurkukun mumini ce, aljanna kafiri. Abinda ake nufi a mumini a duniya ya sha wahala, ai duniya kurkukun mumini ne. Wannan kuskuren fahimta ne, ba haka hadisin yake nufi ba. Hafiz Ibn Hajar babban malami ne kuma mai kuɗi ne na gaske, mai kuɗi ne na gaske. Wata rana ya yi shiga ta alfarma, ya hawo abin hawa mai tsada, sai wani Bayahuda ya tare shi a hanya. Sai ya ce, ala gafata malam, ina da tambaya. Ce to yi tambayar ka. Me tambayar ka? Sai ce tambaya ta shine, ba ku kuka ce annabinku ya ce duniya kurkukun mumini ne, aljanna kafiri ba? Ya ce ƙwarai, haka annabinmu ya faɗa. Sai ce to ya aka kai kana cikin jin daɗi, ka hau mota mai tsada, ka sa kayan alfarma, ni kuwa ina shan wuya? Kai muminin kana jin daɗi, ni kuma kafirin ina shan wahala. Sai ya ce ƙwarai, abin da annabinmu ya faɗa gaskiya ne kuma bai saba ba. Sai ce bari in maka bayani ka fahimci me ake nufi. Abinda ake nufi, shi mumini duk daɗin da yake ji a duniya a takura yake. Domin duk daɗin da zaka ji, in dai zaka bi dokar Allah, sai ta takura ka. Dan ba komai zaka ci wanda kake so ba. Akwai abin da ko kana so ka ci shi baka isa ka ci shi ba, dan Allah ya hana. Ba komai zaka sa ba duk wadatarka, in dai kai mai imani ne. Domin akwai abin da ko kana so ka sa, kuma ƙarfin tattalin arzikinka ya kai ka sa, amma ba za ka sa ba saboda musulunci bai yadda ka sa ba. Yanzu mun namiji zai sa alhariri, zai sa gwal? Ba zai sa ba. Namiji zai sha giya ko mun daɗinta? Macen ma za ta sha in dai musulmi ne ko mun daɗinta. Akwai abin da baka isa ka ji shi ba in dai kana da imani. Akwai abin da baka isa ka gan shi ba in dai kana da imani. To wannan takure kan da aka yi da yi na yi bari na bari shine kurkukun da ake nufi. Ka kalli rayuwar dan kurkuku. Ai akwai dan kurkukun da a cikin kurkuku kullun rago yake ci, amma gwanda yana waje saboda takurar da yake ciki. Domin kana cikin kurkuku, ko kana cin mai kyau ko kana shan mai kyau, a takura kake. Akwai lokacin da ko kana so ko baka so za a ce shiga daki a rufe ka. Akwai lokacin da ko kana so ko baka so za a ce kwanta bacci, dare yayi, lokacin baccin ka yayi. Akwai lokacin da ko kana so ko baka so za a ce ka daina magana da mutane, duk wanda ya zo wajen ka ya fita, ya kare. To wannan shine kurkukun da ake nufi. Dokokin da Allah ya daure mu da su saboda muna da imani shine ma'anar kurkukun. Amma ba ana nufin kar mu ci mai kyau, kar mu sha mai kyau ba, kar mu sa mai kyau. Wannan ba haka ake nufi ba. Duk wanda ya fahimci haka a hadisin bai fahimci hadisin da ke kyau fahimta ba. Sannan Ibn Hajar ya ce kai kuma abin da yasa aka ce aljanna ka ce, ba ana nufin ba za ka yi talauci ba a duniya. Za ka sha wahala a duniya, amma kai ba za ka bi doka ba, ba ka da umarni, ba ka da hani, duk abin da ka so ka ci za ka ci. To kaga wannan kwa zaman sai a aljanna ake yin sa. A aljanna ne Allah ya ce walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma, duk abin da kuke so ku je ku yi. A aljanna ne kadai Allah yake ba da wannan umarnin. To amma su kuma kafirai sai suka ɗauki wannan umarnin a duniya, ba isa a hana su ba, ba isa a sa su ba. Abin da suke so shi za su yi, abin da ba sa so su bari a lokacin da suke so. To shi yasa manzo Allah ya ce kafiri a duniya kamar zaman aljanna yake, yin gaban kai. Amma shi mumini a duniya kamar zaman dan kurkuku yake saboda bin dokoki da oda. Ina ba ta an fahimta. Da haka ya ƴan uwa, Allah bai hana mu mu ci ba mu sha ba, bai hana mu mu ji daɗi ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an aka gaya maka a farkon al'amari sun sha wahala, amma a ƙarshen al'amari Allah ya ba su wadata, ya ba su kuɗi, sun ji daɗi, sun more. Kai har a cikin annabawa, har a cikin annabawa. Idan ka karanta tarihin Sayyidina Uthman, aka gaya maka dukiyar da Uthman ya mutu ya bari, to a yau a duniya zai wahala ka samu mutum ƙwaya ɗaya mai irin wannan dukiyar. Usman ya bar kuɗi masu tarin yawa a lokacin da kuɗi suke amsa sunan kuɗi, ba yanzu kama kama ba. Kuɗi suna amsa sunan kuɗi, domin kuɗi tunda aka mai da su takarda suka zama kama kame. In an ga dama a talauta ka yau, sai a talauta ka, sai a canja kuɗi a baka da yayin banza. Amma su a da gwal suke da shi, baka isa ka canja gwal ba. Duk tsiyar da za ka yi, gwal yana nan a gwal ɗinsa. A da kadara ce ta ƙasa, Ita ƙasa tana kwana tana daɗa tsada, tana daɗa daraja, tana daɗa ƙima. Ba a yanzu waɗansu abubuwa na kama-kaman duniya ba kawai. So da haka dai duk abin da za ka faɗa na jin daɗi za ka samu magabata sun gabace mu haka. Za ka samu a cikin sahabbai akwai wanda da wadata ta wadata duk abinci ba sa ci sai daga shashen rago. To ko ka karanta tarihin Annabi Ibrahim, baƙi ne fa suka zo bai san su bai je yanko ɗan ƙaramin ɗan maraƙi. Yanzu kai ko ka san mutum ya zo ko ƙanin babanka ne da ƙyar ka yanka maka kaza. To ina wadatar take? Ai babu. Sai an daure an dage da ƙyar za a yanka ma kaza, ita ma ai raba daidai, a turo ma kwankwaso da cinya ɗaya, an gama karrama ka. Amma annaba a da yanzu nan bako ba a san shi ba za a yanka mai ɗan maraƙin sa. Kai ku a shekara guda wata 12 ɗan akuya kake yanka. Ka san abun ne. Allah ya sa mu dace. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man tatayyara aw tutayyara lahu, baya daga cikin wanda zai yi camfi ko ai masa camfi ya yadda. Da haka camfi mummunan abu ne, ɗaukar matsayin Allah ne shi ma a ba da shi ga wani. Domin yanzu idan ka ce mace ce ta kawo arziki to ka cire Allah a ciki, alhalin Allah shine ar-razzaqu. In ka ce mace ce ta zama ta kawo maka talauci to ka cire Allah, alhalin Allah shi ke talautawa. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Allah shi ke kwacewa, shi ke miƙowa, kuma gare shi bayi suke komawa. To yanzu ka ce ga wata ita ta kawo arziki, ga wata ita ta ɗauki arziki, kaga wannan kuskure ne. Aw takahana aw tukuhina lahu, ko wanda yayi wa kansa duba ko akai masa. Akwai mutanen da saboda tsisa da riƙa su koya tsafin suke su koma suna yi wa kansu da kansu. Da yawan mutane yau sun koma yi wa kansu duba suke yi. Shi ma ya koyi buga ƙasa ya yi ka saboda dole sai an yi. Kamar yadda na buga mana misali ne a darussan baya, idan mutum ya zama yana da ciwon shuga, a madadin duk lokaci sai ya je asibiti an gwada shi, sai ya je ya siyo me mitar da kansa ta gwadawa. To yau akwai mutanen da sun zama addicted ga tsafi, ga bokanci, saboda dole sai sun yi bokanci, dole sai sun yi tsafi. A madadin su jira su rinka zuwa wajen boka ma su duba musu, su ba koya musu ake yi. Da haka kawai sai a nuna masa, kai ma da kaji ƴan buƙata dan jawo zana kaza zana kaza, in kaza ya fito kaza ne. To manzo Allah ya ce da wanda ya je aka yi masa bokanci, da wanda ya riƙa yawa kansa da kansa bokanci, dukkaninsu aw sahira aw suhira lahu, ko yayi tsafi ko aka yi masa, ma'ana ya biya kuɗi aka yi masa ko kuma shi yayi da kansa. Wa man ata kahinan, da wanda ya je wajen duba, fasaddaqahu bima yaqulu, ya gasgata mai duban cikin abin da ya gaya masa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk waɗannan sun kafarta, duk sun bar musulunci. Da haka ya ƴan uwa mu gane sha'anin duba, sha'anin bokanci, sha'anin tsafi ba al'amarin wasa ba ne ba. Na riga ne mana bayanai a baya, wani zai ce a kawai duban ba kawai ba ne, illar da duba ke kunshe da ita tana da yawa. Mafi ƙarancin illar da duba ke da ita, salwantar da rayuwa. Ba maganar tukuna mafi girman shine raba ka da imani ba, kafircewa Allah da zaka yi, ɗaukar matsayin Allah ka ba wani, ka koma a madadin kana tsoron Allah ka koma kana tsoron wani, a madadin kana nema a wajen Allah ka koma kana nema a wajen wani. Wannan shine mafi haɗarin bokanci. Ka koma bawan mutum ɗan uwanka a madadin bawan Allah, ka koma mai nema a wajen mutum irin ka a madadin a wajen Allah. To mafi ƙarancin shine kashe-kashen rawuka da bokaye suke sawa ake yi. Na gaya mana irin yadda bokaye suke salwantar da rayuwar mutane da dabbobi na gida da na daji. Wani bokan ya ce maka sai an kawo biri, wani bokan ya ce maka sai an kawo kyankyaso, wani bokan ya ce maka sai an kawo bunsuru, wani bokan ya ce maka sai an kawo zaki. Duk sanadiyarsu wannan rayuwar za ta yi ta salwanta. Wani ya ce maka a kawo jariri sabon haihuwa, sai ka ji an ce an yi haihuwa a asibiti an nemi jaririn an rasa. To in banda bokanci, kuma in banda kai baka da tunani da hangen nesa, ya za a yi haifi jariri a neme shi a rasa? To ina je, ina aka kai shi? Boka ne ya ce a ɗauko sabuwar haihuwar jariri kawai. Wani bokan zai ce a kawo tsaraicin yarinya budurwa bajin wacce bata taɓa aure ba, bata taɓa saduwa da namiji ba, kawai farjinta yake so a yanko a kawo masa.
To sai kaga iyaye sun haifi 'yarsu, suna tattalinta, kila an sa ranar bikinta, kawai sai a tsince ta a bola, an kashe ta, babu farjin, an yanke. To yanzu duk waɗannan sai Allah ya zira musu ido, wannan bakin zaluncin da ake da bakin rashin mutunci da ake. Wata take bani labari, wata rana an aje wani jariri, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Ashe bokaye ne suka sa aka zo aka sace shi. Ta ce to wallahi ana cikin wannan damuwar da tashin hankalin, kawai sai wata rana an fito da safe, kawai a ƙofar gidan su jaririn aka zo aka tadda shi yaron an jefar da shi a kwata, ruwa ya ci jikinsa, ya kumbura, ya taso sama. Amma da aka ɗauko jaririn, babu ido, babu gabansa, an farka cikinsa, an ciri wani abu, duk an yi kace-kace da shi. To yanzu dan Allah iyayen wannan yaro, bakin cikin da aka cusa musu da wannan zaluncin da aka yi wa wannan yaro, bai ji ba bai gani ba, sai boka ya tashi a tutar babu, sai ya tashi a banza, ya ci banza. To shi yasa a lokacin da musulunci yake da fawa, gwamnatin musulunci take aiki, da an kama boka ba wata wata sara kansa ake. Kuma har yanzu ka je ƙasar Saudi Arabia, in dai an kama boka da tabbacin bokan ne da hujjoji da komai, kashe shi ake, saboda Allah kaɗai ya san shi ma rawukan da ya salwantar. Allah kaɗai ya san rawukan da ya salwantar. Ko masu buƙata ta musamman wanda ya kamata a taimaka musu, a tattale su, amma bokaye su baza mutane wajen kamo su. Mutum zabiya a sa a ce a je a nemo shi, da zabiya za a yi. Ana bani labari wani ɗan siyasa ya je Nijar a yi masa tsafi. Waɗanda aka yi abin a gabansu 'yan Nijar suke ba mu labari, suka ce wallahi zabiya aka kawo a keji, aka tuɓe shi tsirara, aka aje shi, aka sa aka rinka soke shi da allura, sai da aka soke jikinsa tsaf, yana ihu, aka kashe shi haka. Ko a ce mai kusumbi ko kaza ko kaza, irin waɗannan rayuwarsu ta salwanta bila adadin. Bokaye sun kashe babu iyaka, babu iyaka. Da haka bokanci ba ƙaramin sharri ba ne, ba ƙaramin ta'addanci ba ne a cikin al'umma. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen waɗannan. Me yasa ake magana akan wanda ya je wajen bokaye? Saboda inda ba a zuwa wajen su dole za su tashi, ba za su yi bokancin ba. Ba dan mai siya ba, da babu mai siyarwa. Duk yadda ka kai da sai da kayanka da arhasu, in ba a siya dole ka tsallake ka ba su, ka canja sana'a. Da haka in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawo. Wani ya iya cewa to ai su waɗannan su ne bokaye, to su kuma masu zuwa wajen su ba su suka ɗaure musu gindi. In ba sa zuwa wajen su ba za su yi bokanci ba, dole su tashi su nemi sana'a, dole su tashi su yi wani abin. Da haka dole ne a ka'ida idan an samu mai laifi to mataimakansa su ma dole a horar da su. Dan wani lokaci ma mai taimakawa mai laifi ya fi mai laifin mai laifi, ya fi mai laifin laifi. Rawahu al-Bazzar bi isnadin jayyid. Imam al-Bazzar ya rawaito wannan hadisi da sanadi jayyid mai kyau. Imam al-Bazzar shine Ahmad ibn Amru ibn Abdul Khaliq Abu Bakr al-Bazzar al-Basri, sahibul Musnad al-Kabir. Yana da littafi mai suna Musnadul Kabir. An gane ko? Ya rasu a shekara ta 92, 292 bayan hijira ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Warawahu at-Tabarani fil Awsat. Sannan Imam at-Tabarani ya rawaito wannan hadisi har ila yau a cikin Mu'jamul Awsat bi isnadin hasan, da sanadi mai kyau, min hadisi Ibn Abbas, daga hadisin Abdullahi dan Abbas, a madadin daga hadisin Abdul Abu Hurairah Imran dan Husaini ko, duna qawlihi wa man ata ila akhirih, banda faɗin sa wa man ata kahinan ɗin nan. An gane ko? Kawai daga faɗin laysa minna man tatayyara aw tutayyira lahu aw takahana aw tukuhina lahu aw sahira aw suhira lahu. Amma daga wa man ata kahinan kaza kaza to babu arwayar Abdullahi dan Abbas. Qala al-Baghawi, Imam al-Baghawi ya ce, an gane ko? Imam al-Baghawi shine Husain ibn Mas'ud al-Farra ash-Shafi'i, dan mazhabar Imam Shafi'i ne. An gane ko? Mutum ne wanda yake malami faqihi mai tsoron Allah, masani cikin malaman ƙasar Khurasan. Ya rasu a cikin watan Shawwal, hijirar manzo Allah tana da shekara 516. Yana da suna abin nan Sunanul Baghawi ko Sharhu Sunna, kai Sharhu Sunna na Imam al-Baghawi.
Da haka Imam al-Baghawi ya ce al-arrafu, abin da ake nufi da arraf wanda mun yi ta faɗa a cikin hadisi ko man ata arrafan, ya ce allazi yadda'i ma'rifatal umuri bi muqaddamatin, shine wanda yake da'awar ya san abubuwa ta hanyar sanin wasu alamomi na farko, yastadillu biha alal masruqi, kamar wasu alamomi da yake gano inda aka yi sata da inda aka kai kayan satan da wanda ya sata. Da haka yastadillu biha alal masruqi wa makani dalla, yana gano abin da aka sata, yana kuma gano inda aka kai kayan satar, wa nahwi zalika, da makamancin haka. To kaga irin wannan bokan a Hausa mu shi muke cewa me kara-kara. Duk bokan da yake mu'amala ko yake da'awar tona asirin barawo ko sanin inda aka kai kayan sata, to da Hausa sunansa mai kara-kara. Irin wannan bokancin sunansa kara-kara. An fahimta? To daka da Larabci kuma sunansa arraf, arraf. To kaga da mai kara-kara bokan sata kenan, bokan da ya danganci abin da ya shafi sata da waninsa, duk in ka dunkule ka ce musu boka, kuɗin gora kai musu. Amma in an zo fashin baki, to kowane boka da irin sunansa. Wakila, to sannan an ce huwal kahinu, arrafu da kahinu duk ɗaya ne, haka wasu malamai suka ce. To amma akwai bambanci, kamar yadda a hadisi ma an sha bambantawa, man ata arrafan aw kahinan, an gane ko? Wal kahinu, shi kwa kahinu, huwa alladhi yukhbiru anil mughayyibati, shine wanda yake ba da labari game da abubuwa na gaibu fil mustaqbal, wanda za su faru a nan gaba, shine gobe da nisa ko mai gani har hanji, an gane ko? Waqila, a wani kaulin an ce alladhi yukhbiru amma fi dhamiri, shi kahin shine bokan da yake ba da labarin abin da ke cikin zuciya tun ba a gaya masa ba. Akwai bokan da kana zuwa wajensa, in zaka fara magana sai ce shiru, ai mun riga mun sani. To irin wannan shine mai gani har hanji. Bahaushe yakan ce da shi boka mai gani har hanji, shine a Larabci alkahin, an gane ko? Wa qala Abul Abbas Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyyah al-Harrani, Abul Abbas ya ce al-arrafu ismul kahin, arraf suna ne daga cikin sunayen alkahinu, mai karakara suna ne daga cikin sunayen mai gani har hanji, ma'ana duk abu ɗaya ne. Wal munajjimu, haka nan suna ne daga cikin sunayen almunajjim, boka amma mai mu'amala da taurari, wanda zaka ji ana mai ilimin taurari ko wanda shi in zai maka duba ba ƙasa yake kallo ba, sama yake daga kallo, yake daga fuskarsa ya kalla. To shi wannan mai mu'amala da taurari kenan. Warrammalu, da kuma boka mai buga ƙasa, mai amfani da arramlu. Ramlu shine rairayi, to da haka rammal mai bugun ƙasa. Wa nahawihim, da makamantansu, duk ɗaya ne, duk in ka dunkule su zaka ce da su bokaye. Mimman takallama fi ma'rifatil umuri bi hadhihi turuq, waɗanda suke cewa suna sanin al'amura ta hanyar waɗannan abubuwan da muka faɗa, ko dai ta hanyar buga ƙasa, ko ta hanyar ilimin taurari, ko ta hanyar mu'amala da aljanu, ko ta hanyar wasa da kara ko wani abu. Duk in ka dunkule su abu guda suke yi, shine bokanci ko duba ko makamancin haka. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce fi qaumin, game da mutanen da yaktubuna abajada, suke rubuta haruffan babbakon Larabci, abajada, hawaza, hataya, har zuwa ƙarshe. Domin akwai bokan da zaka ga bokancinsa amfani yake da alphabet ko amfani yake da lambobi, an gane ai. Yanzu akwai wani zobe da za ku ga mutane suna sa, wani faskame mai faɗi, za ku ga a jikinsa duk lambobi ne, bokaye ne suke raba shi. Faskame mai faɗi, zoben bokanci ne, na tsafi ne, bokaye suke ba da shi. To akwai bokayen, kuma akwai layoyin da yanzu idan ka fasa layar za ga kawai harufa ne, ko dai alifin, ba'un, ta'un, sa'un zuwa ya'un, ko kuma wahid, ithnan, talasa, arba har zuwa 100 ko hamsa ko ashara. Wani lokaci kawai abin da zaka ga ukun a madadin ta kalli sama sai a juya ta ta kalli ƙasa. A madadin haƙoran nata uku su kalli sama, kaga uku kenan, sai su kalli ƙasa, ta zama kamar manjagara. Ɗayan a madadin ta tsaya haka kamar sanda sai a gicciya ta haka, Ta yi kwanciyar magirbi. To haka dai, haka dai, akwai irin waɗannan. To su kuma ya matsayinsu? Shine Abdullahi ɗan Abbas ya gaya mana. Da haka wa qala Ibn Abbas fi qaumin yaktubuna abajad. Abdullahi dan Abbas ya faɗa game da mutanen da suke rubuta babbaƙu su naɗa wa mutane a matsayin laya, ko su yi musu zobe da su, su ba su su rinka sawa. Wa yanzuruna fin nujumi, kuma suna haɗawa da ilimin taurari. Sai ya ce wa ma ara man fa'ala zalika lahu inda Allah min khala. Abdullahi dan Abbas ya ce duk me yin haka ina ganin a wajen Allah bai da rabo daidai da nasilan gashi, ma'ana kafiri ne. Irin yadda Allah ya ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk mutumin da kaji an ce a lahira bai da rabo daidai da silin gashi, to ta ake kafiri ne, domin kafiri ne kadai a lahira bai da rabo na alheri daidai da silin gashi. Wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru. To shine a ƙarshe sai Allah ya ce wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Da haka Ibnu Abbas ya riskar da su suma da matsafa, ya ce duk abin ɗaya ne. Da haka a yau kanka ya waye, a yau kanki ya waye, kada wani boka ya zo ya maka dabara ya ce ai shi da Qur'ani yake istihara. Ƙarya yake, bokanci ne, babu istihara da Qur'ani. A'a, shi da Qur'ani zai gano wanda ya sata, a ɗaura Qur'ani a cusa masa wani bulugari a tamke, a ce wai a zo a kewaya, wai Qur'ani zai nuna duk wanda ya zagaya. Ƙarya ne, bokanci ne, tsafi ne. Da haka mu kiyaye. Dan sau da dama iyayenmu mata su ake rubutawa a haka, sai ka ji tana cewa wallahi to dai malam shi dai Qur'ani yake dubawa. Boka ne, boka ne. Ina fata an gane, domin Qur'ani Allah bai saukar da shi dan wannan ba. Haka bokan da zai rubuta miki maliki yawmiddini, maganin mallaka, ya buɗa miki cikin munjaye, ya sa sunan mijinki, ya sa sunanki, ya rufe, duk boka ne, matsafi ne. Ba inda Allah ya ce maliki yawmiddini tana nufin mallakan miji, a sa sunanka, a sa sunan matarka a rufe, ko a sa sunanka, a sa sunan budurwarka a rufe. Duk wanda ya yi wannan kafiri ne, haka malamai suka ce. Ya shiga wa da Qur'ani abin da babu shi a ciki, ya canja wa Allah manufarsa ta Qur'ani. An gane ko? Malam ya ce fihi masail, wannan babi a cikinsa akwai matsaloli. Al'ula, matsala ta farko, la yajtami'u tasdiqul kahini ma al-imani bil Qur'an. Yadda da bokanci da yadda da Qur'ani ba sa haɗuwa a zuciya ɗaya. In dai ka yadda da boka, to ka sani ka ta Qur'ani. In kuma ka yadda da Qur'ani, to ba yadda za a yi ka taba yadda da wani boka. Bi ne ba sa haɗuwa, diddani la yajtami'an, ba sa haɗuwa a zuciya ɗaya. San Qur'ani da yadda da shi da kuma yadda da bokanci baya yiwa. Athaniya, mas'ala ta biyu, at-tasrihu bi annahu kufrun, fitowa ƙarara da bayyana cewa bokanci kafirci ne, boka kafiri ne. A wannan darasin mun fahimci haka da nassin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sahabbai. Dan kada wani ya ɗauka cewa boka kafiri ne, mu yan izala ne muka faɗa. Ga nassi na hadisai, na maganganun sahabbai da reference. In na karanto hadisi ma sai na ce a kaza, lamba kaza, sai ka je ka duba ka gani. الثالثة، مسألة أكو، ذكر من تكهن له، أنبتا وند أكي ودوبا. To shin wanda aka yi wa duba shi bai da laifi? Yana da laifi. Akwai wanda shi girmansa ya kai shi ba zai je wajen bokan ba, amma yakan aika a je a yi masa. In buƙata ta taso, akwai yaransa na ofis, kila direbansa da odilinsa, kila direbansa da PA ɗinsa, sun tafi wajen bokansa, za a karɓo masa rubutu, za a karɓo masa layoyi, za a karɓo masa kaza. To kai ma ka san makomarka. Manzo Allah ya ce da wanda yayi bokanci da wanda aka yi wa, an gane ko, ma'ana aka yi a madadinsa da izininsa da yaddarsa, to shi ma kafiri ne. Arrabi'a, mas'ala ta huɗu, zikiru man tutayyira lahu, ambatan wanda aka yi wa camfi, ba wanda ya ba, aka yi maka camfi kuma ka yadda da camfi, kai ma ka fada cikin rami, Allah ya tsare mu. Alkhamisa, mas'ala ta biyar, zikiru man suhira lahu, ambatan wanda aka yi wa tsafi da izininsa da yaddarsa, shi ma ya fada. Ba wai dole sai ka je da kanka ba, ko aikawa kai aka yi a madadinka, duk ɗaya ne. As-sadisa, mas'ala ta shida, zikiru man ta'allama abajada, ambatan wanda ya koyi harufan abajada dan yayi tsafi da su, ba wai dan yayi lissafi da su ba.
Domin ana koyan harufa dan a yi amfani da su wajen tsafi, ana koyan wasu lambobi dan a yi amfani da su wajen tsafi. Yanzu kuma zamani ana bani labari, hatta mathematicians, gwanayen sanin lissafi, su ma akwai wasu lambobi da suke amfani da su suke tsafi. Akwai tsafi na zamani, bokanci na zamani. Kaga mutane yan boko amma bokaye ne. To kaga wannan ya koyi lissafi kuma yana amfani da lissafin wajen shige gona da iri. A haɗa wata lamba da wata lamba, ana ganin za a samu kaza, ko in abu kaza ya haɗu da kaza zai ba da kaza. To wannan ma duk ɗaya ne, kamar yadda Abdullahi dan Abbas zai faɗa. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, zikrul farqi bainal kahin wal arraf, ambatan bambancin da ke tsakanin alkahin, boka mai gani har hanji ko gobe da nisa, wal arraf, da kuma mai karakara, wanda duk wannan ya zo a cikin darasi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.